Tabbas shugabanci yana ɗaukar alhaki mafi girma a damuwar mutanen da ake shugabanta. Damuwar da suke ciki, shugabanci shine yake da kaso mafi yawa, saboda haka shi yake da alhakin ya magance waɗannan matsalolin da ake ciki na hawa da tsadar kayan masarufi da kayan transport. Dole ne shugabanci ya shiga ya kula, ya samo wasu hanyoyi waɗanda zai sauwaƙa ma mutane rayuwar da suke ciki, domin an zaɓe shi ne akan haka. An zaɓe shi don ya samu gaskiya ne, amma kuma don ya kawo sauƙi da tsaro da yalwata ga al'ummar da yake shugabanci. Idan aka samu akasin haka, to an samu matsala ga mai wannan shugabanci ne. Ya jama'a, ita siyasa ba ko kuma 'yan siyasa 'yan tsiraru ne a cikin al'ummar ƙasa, ba wasu mutane masu yawa ba ne. 'Yan tsiraru ne dukansu, idan ka tara su dukansu ba za su wuce mutanen local government guda ɗaya ba, dukan 'yan siyasa. Za ka iya lissafe su, yawansu kuma ba za su iya wuce local government guda ɗaya ba, duka. To mutanen da yake yawansu bai wuce haka ba, bai kamata a ce suna tasarrufi da rayuwar mutane miliyoyi, a ce miliyan 200 kamar yadda muke ba da misali a koyaushe. Bai kamata a ce suna garari ko suna sa rayuwar mutane miliyan na mutane a cikin garari ba, wanda yake su yawansu bai taka kara ya karya ba. Sannan su 'yan siyasa ba su ɗaya ne ba ya kamata a ce suna jin daɗin ƙasa ba tare da wasu ba. A'a, akwai wasu mutane, sawa'un mutanen nan abin da ake kira common man, mutum ne wanda yake ga shiga yadda yake ne, ko mutane ne 'yan kasuwa, ko kuma mutane ne ma'aikata, ko kuma wasu mutane dubban dubata da suke rayuwa a cikin ƙasa. Ya kamata ya ce kowa, a ce kowa yana da nasibi a cikin rayuwa a wannan ƙasar. To amma duk abin da ake 'yan siyasa, 'yan siyasa, komai ka ji 'yan siyasa, kuɗi 'yan siyasa, gida mai kyau ɗan siyasa, mota mai kyau ɗan siyasa, wani mukami mai kyau ɗan siyasa, ko menene ɗan siyasa. To ya jama'a, haka za mu ta turawa, mu yi ta kora 'yan siyasa, su ne muna alƙawari, suna sa mu cikin rayuwa mafi wuya da mu yi ba, bai yi ba. In mun yi haka, to mun yi rashin hankali. In aiki aka samu wani, za ka ji an ce ɗan siyasa ne ya saman ma wani, amma sai na shi. Waya bai ga iyayen talakawa dubban dubata suna tangaririya da takardu na ƙwarai, amma kuma ba su da aiki ne. Ga waɗanda ba su da real enemies of Nigeria, wanda ba su da takardun, sai ka ji an ce su ne shugabanni. Kowane shugaba ya hau, misali, ƙaramin misali, tun daga Buhari har mai bi mishi, kowa sai da aka yi shari'a akan yana da takarda ko bai da takarda. Shi ina masu takardu suke? Kowannensu da ƙarya da bogi da fake result aka yi je shiga siyasa, aka kuma ya samu aka dafa. So ya jama'a, lokaci da yake da yau da za mu yi karatun ta natsu ba, mu sa abin da yake gudana a gefen mu, sannan mu san cewa Allah zai tambaye mu duk wanda muka iza da irin wannan sifa, mu kanmu Allah zai tambaye mu. Dole ƙwarai ko Allah ya tambaye mu, saboda mun san bai cancanta ba, baya da ahaliya, he is not qualified to the position where we push him to. To ya Allah ba zai tambaye mu ba? Allah zai tambaye me yasa muka yi haka? Ba wani qualified somebody there, sai an qualify shi ne a to kawai. Me yasa ba za mu taimaka mishi ba? Mu ɗebe duk wasu abubuwa na ƙabilanci, shi ma ya tafi, mu ga gaskiyarsa. Mun dai jarraba gaskiyar mutumin da mutum 100 da wuya ka samu cikin mutum 100 na mutum 10 su ce ma ba su da gaskiya.
Shine wa Buhari. Mun yi amfani da ayoyi mun kafirta wasu akan cewa sai ya kai labari ya zama zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, amma tenuwarsa shekara 8 me ya yi? Babu wani abu sai abin kunya. He is living in regret now. Yana cikin bakin ciki yanzu. Dole dan bai yi komi ba sai ya ɗauki yare ya riƙa, mutum da yake da shekara fiye da 80 yanzu ya ɗauki yare ya riƙa su, za ce mai wane ne ba wane ba, ba wane ba sai wane. Kamar irin mawaƙin nashi Rarara, kana da shekara 80 ka riƙi yaro saboda yana ma waƙa, ya ci zarafin mutane, ya ɓaci wanda bai kamata a ɓata ba, ya ci zarafin wanda bai kamata a ci zarafinsa ba, saboda kana son yi maka kafin kawai sai ka ƙyale shi. To shi Allah zai ƙyale ka? Sai ga shi yau wata 5 da saukarsa ga abin da Rarara ya yi mishi, ga martanin da ya mai a masa cewa ba wanda ya kashe ƙasar nan ya lalata ta sai Buhari. A filin filin kowa ya ga wannan ko ya ji wannan. To amana Allah ce, ba masu gaskiya sai Rarara mawaƙi ne ba. Allah ya gaya mana wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, wanda kage yana bin mawaƙi ɓatacce ne, ko ka yadda ko ka yadda. To ga bata ta inganta, ta inganta. Allah ya sa wanda shi ne ya da shi ya kiɗa mai gangan a zaɓe shi, yau ya to ya ce shi ne maciyin amana, shi ne ba da gaskiya, shi ne ba mutumin ƙwarai ba a idon kowa, ba kunya ba tsoron Allah, ƙaramin yaro. To wa ce abuta da yaro? Ai mawaƙa suna cewa in an girma a san an girma, sannan dattijo ya nemi dattijawa, sai ka sa yaro kawai saboda yana ma kiɗa ya ɓaci maƙiyinka, abokin gabanka a siyasa ba a addini ba, ka ɗauke shi fiye da kowa. To ga irin amana Allah yadda take. To saboda haka su ba wannan shugabannin namu ya zama darasi gare su, komai takan iya faruwa. Ita amana gaskiya ce, gaskiya ce. Kul ba daɗe ta yi Allah ya jinkirta, amma ba ya bari. Ba dole in an yi yanzu ya ba, yana iya jinkirtawa, wa umli lahum inna kaidi matin, yana iya bari sai wani lokaci sannan sai ya kama. Amma wannan da wuri ya fara kama wannan abubuwan da suka bayyana kenan, ba a san wasu abubuwa na ƙasa da ke bayyana na amanoni ba a yanzu ɗin nan da muke ci. Saboda haka a riƙe muna amana, a sassauta muna rayuwa. Akwai yadda gwamnati za ta yi. Dama abin da ya kawo matsaci a wancan administration shine an riƙe dala. 'Yan kasuwar da ya kamata a ba kuɗi su sau kaya sai aka ƙi ba su, sai aka fitar da wasu 'yan kasuwar fage ana ba su dala suna saidawa. Saboda haka ɗan kasuwar da ya kamata ya oda bai iya yin oda sai ya sai dala a black market. To nawa zai sai? Su zai su raba da 'yan bankunan da su wane ne da su wane ne, amma inda ya kamata ya same ta da farashi mafi alfanu bai samu. To ko yanzu akwai hanyar da za a gyara waɗannan hanyoyin da aka fara gyara, domin an ce an gyara, an buɗe boda, an yi wane ne, to su ya kamata hanyar su a ci gaba da gyaran su. Domin me? Domin shi talaka ya samu sa'ida. Talaka ba mukami yake so mafi yawa, shi abincin da ya ci yake nema, abincin sa ya ci ya koshi, in yana da kuɗi ya ƙara aure. Iya lalura talaka ke, shi ba sai yake ya aje ba, ya haifi ɗiya su rinjaye shi, su rinjaye gwamnati. To kaga shi kuma wani bala'i ne, bai iyawa ya sake su ga al'umma su yi ta wahala. Kana son ka bar gida su ke bai ruwa gare ka saboda ɗiyan wani suna, matarka tana son ta fita ba ta iya bayyewa saboda akwai yaran anguwa. Kana son ka yi kiwo, bayyewa a yi kiwo ya fita saboda akwai yaran anguwa. To kaga wannan shine bala'i population, shine bala'i. To saboda haka yana iya bin wasu means ya samu sana'a da ya shi cash da wannan kuɗin da ya samu. Aure in dai ka yi na farko, duk saura mustahabi. In kana iyawa kai ɗaya, ka yi biyu, ka yi uku, ka yi huɗu, shi kenan. Daga alimna ma faradna alaihim min azwajihim, su masu imani kenan, mun sa abin da muka farlanta musu a cikin matayensu shine guda huɗu. In akwai sarari, In ba sarari, ba wanda ya ce kai, babu shi. Saboda haka inda sarari sai kai, in babu sarari sai ka bari, ka inganta rayuwarka, ka inganta rayuwar 'ya'yanka, ko lafiyar jikinka ta samu gare ka, domin ba haka Allah ya halitta ka ba. Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kowane mutum shashashshaf a sifa mafi kyawu, daidaituwa mafi kyawu, haka muka halitta shi. Amma yanayi sai mai da shi sifar da kake ganin sa da ita a yanzu. Amma shi Allah fi ahsan taqwim, a haka ya halitta shi. Fi ayyi suratin ma sha'a rakkaba, a irin sura ta gwaninta, a haka Allah ya rakkaba kowane mahaluki. Amma wahala tana canza yanayi. To saboda haka wani yanayin wahala ne kawai suka caccanza wannan yanayi din, bayan wata tafiya wace. Ya jama'a, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi tsada abubuwa, abinda ake kira inflation, tsada, hauhawar farashi. Sahabbai suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hadisin Anas wanda Imam Muslim da Ahli Sunan suka fito, suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah, sa'ir lana, ya manzon Allah, a yi mana price control, a daidaita muna, ya manzon Allah, a daidaita muna farashi a kasuwa. Farashi ya yi yawa, a sauko da shi a daidaita shi. Wanda ya wuce yadda aka daidaita kuma sai a yi mishi hukuma. Alaihi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, inna Allah huwa al-musaddir al-qabid al-basit ar-razzaq. Yace Allah shi yake yin wannan aikin sa, shi yake saukar da farashi, domin shi yake ba da arziki, shi yake daidaita komai da komai yadda yake so. Saboda haka aikin na Allah, amma shugabanci zai yi shi kuma wajibinsa wajen ganin cewa abubuwa sun daidaita. Eh, gaskiya ne, tunda Allah ya ce ana ma'asi abubuwa suna canzawa, ko? Kaga aikin Allah ne, kun yi ma'asi ya canza muku abubuwa, ya ɗaga farashi, ya sa abubuwa babu sauƙin rayuwa saboda irin ma'asin da ake yi a cikin ƙasa. Ma'asi kama ga zina, kama ga liwaɗi, kama da cin rashawa da cin hanci, kama da cin mutunci da cin irli, kama ga jinanan mutane waɗanda ake taɓa, wasu ma har a kashe su. Ba sabo irin wannan. Su kaga kun canza domin Allah ya ce kada a yi, ko kuma kun yi. To in Allah ya ce kada a yi abu, mutum ya yi, to ya cancanci Allah ya masa hukuma irin yadda yake so tun daga nan duniya. Yana iya sa masa ma'ishatan ranka, ya sa ya cikin rayuwa mai kuncin gaske, kamar yadda Allah ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya kau da kai daga magana ta, Allah ya ce kada a yi ma'asi, sai ka kau da kai ka yi ma'asi, ka kau da kai. Allah ya ce kada a yi zina, kada a ci rashawa, kada a yi algushu, kada a cuci mutane, wala tabkhasu nasu ashiya'ahum. Duk Allah ya ce kada a yi a kwari mutane, a yi musu wayon kasuwanci, kamar yadda mutane ke yi, mutum ya so abu kaza, ya buga waya wani wuri an ce abun ne ya ƙara kuɗi, shi ma sai ya ƙara, kuma da ƙaramin farashi ya so shi ba. Amma tunda ya buga an ce ya ƙara, ya ɗaga, kuma shi bai so ba fa, ka ji rashin adalci, bai so wanda ya ƙarun ba. In ya so babu laifi, ba wanda yake ce maka baya da kyau ka ƙara tunda ka so wanda ya ƙara. Amma wanda aka yanka wanda bai ƙara ba ne, me yasa kake ƙara mutane kai saboda ya ƙara a wani wuri? Ai ba wurin ka ne ya ƙara ba, ka bari in ka so sai ka ƙara. To wannan ya jama'a kau da kai ne daga maganar Allah. In kuma ka kau da kai, Allah ya ce za mu rayar da kai rayuwa ta wahala. Kullum samu yake amma kamar bai samu, cikin wahala yake. Wataƙila a sa mai hawan jinin da baya karɓar magani, Ko kuma a sami shi suga wanda baya karɓar magani. Wancan an auna an ga daidai, wannan an auna ba ga daidai ba. Kaga jarraba ne na Allah. Ba abinda an maganin wannan sai istighfari da kuma raddul mazalim. Ka tuban ma Allah duk ba wanda ka san kayi kamar suwa. Sannan ka yi istighfari ka ce Allah na tuba, Allah na tuba, zan koma. Bambanci ne Allah yake bambanta. So da za ga mutane da ciwo ɗaya, kaga wannan yana karɓar magani, wannan baya karɓar magani, to naka na jarraba ne, akwai wani sabon Allah da kake, Allah ya jarrabe ka da haka. Ba magani yake so ba, ƙwaruwar da ka yi kamar suwa mutane zaluncin da ka yi ta hanyar da kake yi, in sana'a ce in aiki ne, sai ka samu lafiya, ka yi istighfari ka tuba, ba za a koma zuwa ga wannan aikin da kake yi ba. In ka yi haka, alhamdulillah, sai ka samu sa'ida, ka samu lafiya a jikinka. Amma in ba haka ba, rashin lafiya sai ya ta bibiyar ka har mutuwa, a rasa magani, a rasa magance wannan ciwo. A je kuma duk inda za a je, tunda ciwon sabon Allah ne. Iya mutum ɗan Najeriya ciwo ya same shi, ya tafi Abuja, ko ya je Egypt, ko ya je Niger, ko ya je Saudi Arabia, ko ya je India, iya iya inda suke iya. To ko ina ka je sabon Allah ne, ba asibitin da take da maganin sabon Allah. Ka ji ko dan uwa? Shi sabon Allah ba ya da magani a asibiti, sannan ba ya da magani a icce, ba iccen da za ka sha a magance ba. Zaluncin nan dai ka bari ka mayar shi ne kawai magani, sannan ka yi istighfari shi ne kawai magani. Amma kowane magani kawai dai a yi ta kashin kuɗi, amma ba ci gaba. Saboda haka ciwo baya karɓar magani. Ya jama'a, mu zo mu tuba. Muna da cikakkiyar koyi da Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam. Jarraba ne ciwonsa, na jarraba ne, amma ba ma'asi ba, saboda Allah ya ɗaga shi, ya ɗaukaka jarrabawarsa, ya ɗaukaka annabtarsa, akan haka ya jarrabe shi da wannan. Wata shahida abin da ke so in ce, ba wai dole ciwo yana zuwa a matsayin ciwo kuma abin da ake kira infection ko bacteria ko wani abu dai infection ne su suka fi, ko virus ko wani abu kama haka ne, ba dole ya kasance haka. Yana iya fitowa ta hanyar sabo, kamar yadda kowane irin ciwo yana iya zama na iska. Misali shi amma misali mafi bayyana, ciwon kai common yana iya zama na iska ne, ba ciwon kai common ba ne. Ciwon jiki yana iya zama na iska ne, ba ciwon jiki ba ne wanda aka sani. Haka ne, domin shi ma iska yana iya rutsa a kowane irin ciwo ke yiwa mutum ya yi, shi ma yana iya ma artificial wannan ciwo ne, kuma ka ji shi a jikinka. Amma in ka sha magani kuma ba za ka waraka, amma in ka bi hanyar Allah kuma za ka samu waraka daga wannan ciwo ɗin. Mun gane ko? Saboda haka mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun ga yadda mutane ke ta mutuwa akan ciwon da bai kai ya kawo ba. Wani ciwon ma paracetamol yana iya warkar da shi, amma sai ga yaƙi warkewa, saboda ciwo ne na jarraba, bai warkewa kuma ɗin. Ko ka tafi haka, kamar yadda Allah ya ce wa naktu ma qaddamu wa atharahum, ka tafi haka a rubuta abin da kai, abin da ka bari baya kuma a rubuta har ranar kiyama, ko kuma ka tuban ma Allah in ka gane. So da haka wasu ciwon yana da kyau mutum ya fita wurin malamai kan su gaya mishi gaskiya. Ko wani anguwa akwai malami, ko wani gari akwai malami, ka tambayi malamin ka, ina rashin lafiya ya kici ya kicin yawa, ko akwai wani laifi da Allah yake jarraba bayu da shi. Sai malam zai gaya maka ƙwarai kuwa ma'asi, fa innal ma'asi, su ma'asi suna gadar da annika wahalhular rayuwa, daga cikin rashin lafiyoyi da kuma talauci. Duk wannan ma'asi yana kawo su. To a gurguje kenan. Inna alhamdulillah.